Su 'yan katako muna da matsaloli musamman a wannan shekara 8 ɗin, ko zan maka rantsuwa da Allah.
Ta waccan gwamnati kenan.
Ta waccan gwamnatin da ta shige, babu wani abu wanda ta zo ciwo wannan kasuwa. Duk da rubuce-rubuce da muka yi na tura gwamnatin jihar Kano domin a zo a waiwayi wannan kasuwa tamu. Duk wanda yake wannan kasuwa ko yake wannan yanki ya san idan damuna ta irin yadda muke samun matsala ta maganar ruwa, kusan ba mu da hanyar ruwa. Idan ruwa ya zo sai ya ta ambaliya, ya shiga rumfa, ya dawo nan, ya yi kaza da kaza. Wanda a wancan lokacin ma wani zubin kaya ma sai dai a sauke shi a bakin titi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Ado Romi, sakataren kasuwar 'yan katako da ke Rijiyar Lemo, kuma kakakin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Sakatare ko in ce PRO, wani saƙo ake ɗauke da shi a wannan gaba?
To alhamdulillahi, saƙo ne na taya murna ga zaɓin Kanawa da girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusufa na nasarar da ya samu a Supreme Court, wanda Malam Bahaushe yake cewa kotun da ake sai Allah ya isa, akan ƙarar da jam'iyyar ko ɗan takarar jam'iyyar waccan jam'iyyar da ba a faɗa suka kai shi, kuma Allah cikin hukuncinsa ya ba shi nasara a wannan kotu. Muna taya shi murna akan wannan nasara da ya samu. Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa.
Yanzu waɗanne shawarwari ake da su ga shi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
To alhamdulillahi, kamar yadda dai aka sani, Injiniya ko Alhaji Abba Kabir Yusufa mutum ne wanda yake ya san me yake, domin reno ne na mai girma jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda haƙuri ne daman ya kai shi wannan gaci. Duk wanda yake bibiyarsa a siyasar jihar Kano ƙarƙashin jagoranci shi mai girma jagora ya san mutum ne mai haƙuri. Lalle mutanen nan sun wahalar da mu gabaki ɗaya. So amma
Haƙƙinsu suka nema, sakatare.
Na?
Haƙƙinsu suka nema fa.
To eh, haƙƙi ne, amma misali kowa ya san dai abubuwan da aka yi na zaɓe a Kano an yi shi, wanda jam'iyyar ta NNPP ta samu nasara ta ko'ina, wanda shi kansa ɗan takarar wanda suka yi takarar da shi ya fito ya yi magana cewar ya ma taya shi murna akan wannan nasara da aka samu.
A wancan karo kenan.
A wancan karo. Amma 'yan ga gutsiri tsoma su suke ganin ai su suna da sama.
Jam'iyya ce take gaba da shi kuma ita ta yi ƙarar nan, ba ka ganin haƙƙinta ta tafi nema, sakatare?
Ba wai magana haƙƙi ba ne, su tunaninsu suna da sama. Ai shugaban ƙasa nasu ne, mu kuma ya aka nuna musu ai mu muke da Allah, kuma duk mutumin da yake da Allah shi yake da komai.
Haka.
Shawara, duk da dai abubuwan da aka yanzu ya zama gwamna na jiha, kusan kowa nasa ne.
Haka.
Amma fa duk da haka kowa ya san gidansu, amma ya zo ya riƙe jama'ar jihar Kano. Dama tun da lokacin da aka rantsar da shi kusan wata 8, an ga irin abubuwa waɗanda suka taso wanda aka bujiro da su na yin aikin alkhairi, kama daga tura yara makarantu, auren zawarawa, ƙirƙiro aikace-aikace, musamman makarantu, irin harkokin makarantu, koyo da koyarwa da ita ɓarɓare. Makarantu za ka je ka duba gurin da za a zauna ma a wancan lokacin babu, kusan shekara 8 yara haka suke shiga makaranta su je su zauna, babu abin koyo da koyarwa, abin zama babu, kai daɓen ma da suke zama ya lalace. Ta kai in tare iyaye sai dai su ba yara su tafi da darduma da yini domin su zo su samu. Da haka wannan muna ba shawara a zo a ci gaba da inganta wannan domin farfaɗo da jihar Kano a idon duniya.
Na'am. Ka ba da shawara, mu dawo nan kasuwar ku ta 'yan katako wadda kana cikin jagororinta. Waɗanne buƙatu wannan kasuwa taku take da su, musamman wanda kuke buƙatar mai girma gwamnan Kano ya waiwaye ku ya share muku hawayenku?
To alhamdulillahi, kusan kasuwar 'yan katako kasuwa ce daman ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In na ce Injiniya Dr. Rabi'u, shi uban gabaki ɗaya. Kasuwa ce ta masoya Tsarin tafiyar Kwankwasiya. Mai girma jagora ya sani duk lokacin da zai zo ya shige kasuwar 'yan katako tana ɗaya daga cikin wadda take fitowa domin ta nuna mubaya gare shi. Haka shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusufa, duk lokacin da zai zo kasuwar 'yan katako tana iya iyawarta na ganin ta zo ta goya masa baya da sauransu. To gaskiyar lamari, kamar yadda kai magana, kasuwar 'yan katako muna da matsaloli musamman a wannan shekara 8 ɗin, ko zan maka rantsuwa da Allah.
Ta waccan gwamnati kenan.
Ta waccan gwamnatin da ta shige, babu wani abu wanda ta zo ciwo wannan kasuwa. Duk da rubuce-rubuce da muka yi na tura gwamnatin jihar Kano domin a zo a waiwayi wannan kasuwa tamu. Duk wanda yake wannan kasuwa ko yake wannan yanki ya san idan damuna ta irin yadda muke samun matsala ta maganar ruwa, kusan ba mu da hanyar ruwa. Idan ruwa ya zo sai ya ta ambaliya, ya shiga rumfa, ya dawo nan, ya yi kaza da kaza. Wanda a wancan lokacin ma wani zubin kaya ma sai dai a sauke shi a bakin titi. Daga nisan bakin titi za a riƙa ɗauko kaya, sai zuwan ma mu shugabanni ƙarƙashin jagoranci shi mai girma ciyaman muka yi ƙoƙarin yadda muke fitar da kuɗaɗe ake yin ciko. To muke roƙo ga wannan gwamnati mai albarka da Allah ta shigo kasuwan nan ta mana hanyoyin ruwa. Hanyoyin ruwan nan su ne za su fitar, za su abun nan. Duk girman kasuwar nan ba mu da kwalbati ko da guda ɗaya. To wannan ruwan idan ya zo ya ambaliya, shi ruwa baka tare masa hanya. Dole zai sama kansa. Da Allah muna roƙo gwamnati ta zo ta fitar mana da hanyoyin ruwa. Dredging kenan, wanda da ruwan nan ya sauka ga inda zai gangare. Na biyu kuma maganar haske kamar sola. Sauran kasuwanni idan ka shiga za ka ga tubarkalla akwai haske in dare yayi, amma kasuwar nan ba mu da su, wanda wannan hasken security ne. Yana tsare dukiyar al'umma da rayukansu. Da Allah wannan ma muna roƙo, kuma zan ɗan waiwaya in yi roƙo su kansu daga ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Dala da ɗan majalisar tarayya. Saboda mafi akasarin wannan abubuwan za ka ga su ɗan majalisar na sauran waɗanda suke wakiltar wasu local government da kasuwanni, za a ga an ce a yi su suka yi. Sai mu a kasuwan nan ne da ɗan taro da sisin da muka samu muka sa sola kamar guda 10. A girman wannan kasuwa kaga sola guda 10 ina? Wanda gabaki ɗaya ma sai dai ka ganta jefi jefi da can gurin. Na uku, muna roƙo a zo a yi mana koda menene ko katanga Wanda za ta zo ta zagaye, a yi mana gate wanda in za a shigo nan ma security ne.
Katanga.
Na uku ko na huɗu kuma magana tallafawa 'yan kasuwa, musamman kasuwannin nan akwai masu ƙarancin ƙananan ƙarfi, wanda wallahi ina gaya maka a wancan karan shekara kusan 8 na gwamnatin baya da ta shige, ga haraji kala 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 kala, amma babu wani tallafi da za a ce ga da gwamnatin jihar Kano an zo an yi wa ɗan kasuwa wanda zai ɗan rage. To muna roƙo.
Anya Kuna biyan harajin nan sa?
Haraji kala kala ma.
Kuna biya kuma?
Kala kala, ba wanda ma ba ma biya. Saboda haka muna roƙo gwamnati da Allah ta shigo ƴan ƙananun 'yan kasuwa ta riƙa tallafa musu da jari. Dalili, kowa ya san irin halin tattalin arzikin ƙasar nan da waccan jam'iyyar ta jefa 'yan kasuwa.
Ga batu na gobarar da kuka yi baya.
Ga maganar gobara da muka, 'yan kasuwa da dama jarinsu ya lallace a cikin wata ɗaya nan ko sati 3 nan da ya shige ma. Ga gobara da muka wajen rumfuna guda nawa suka ƙone, wanda mun rubuta takarda mun kai relief emergency.
Sai ma.
Sai ma wanda sun zo, alhamdulillah. Da Allah nan ma muna tuni da su waiwayo 'yan kasuwar nan, kusan tun da aka yi wannan a durƙushe suke, su shigo don Allah su taimaka wannan kasuwa da sauransu.
Ina saƙonka na ƙarshe dangane da wannan tattaunawa da muka?
Saƙona na ƙarshe, duk da ba zan kira shi na ƙarshe ba tunda muna tare da sauran, mune wa wannan gwamnati fatan alkhairi, kuma muna kira da roƙo ga al'ummar wannan kasuwa tamu domin mu zo mu ba wannan gwamnati haɗin kai. Haɗin kai shi zai ba gwamnati damar da take so ta yi. Kuma wannan haɗin kan zai daɗa tabbatarwa da waɗannan jagorori na wannan gwamnati za su tabbatar da kasuwar 'yan katako a haɗe suke, musamman waɗannan dattawa da muke da su na kasuwar nan suna tare da mu. Saboda haka muna ba gwamnati shawara da kuma fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya shige mata gaba, ya shige mana gaba ɗaya da sauransu.
Amin.
Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.